Malam, mutum ne yake wata ibada domin Allah ya biya masa wata buƙata, to menene hukuncin niyyarsa? Shin ya yi duk ibada da muke yi ɗin nan dan Allah ya biya mana buƙata ne? Dai ba buƙatar duniya ba. Sallan nan da muke ai buƙata muke da ita wajen Allah. Me buƙatar? Ya gafarta mana zunubanmu, ya sa mu aljanna, ya tsare mu wuta. Du'a'u mas'ala da du'a'u sana. Ko muna yaban Allah don mu samu yardansa, ko muna roƙonsa duniya da lahira don ya ba mu. Amma a ce misali ka ce kai ba za ka dinga azumin nafila ba sai idan kana da jarabawa, kai ba za ka dinga yin sadaka ba sai in kana neman aure, kai ba za ka dinga yin a ganka kana salati ga Annabi ba sai idan kwangilarka ta makale, da kwangila ta fito, ko kuma irin ɗalibai an kusa jaraba ga sun cika masallaci ana ta tahajjudi, Allah duk wannan Allahu akbar da ake yi ba fa dorewa zai ba. Da an gama jaraba shi kenan, ba za ka ƙara ganin sa a masallaci ba sai lokacin sallar farilla. Irin wannan ne ba a so ya zama ba ka da, ba za ka bauta Allah ba sai in kana da wata buƙata a gurinsa. Da ya biya maka buƙatar, to ka daina bautarsa. Wannan shi ake kira bakancan da ba a so. Ka dinga bauta amma sai in kana da buƙata. To kai ta yin bauta ko kana da shi ko ba ka da shi. Ta'arraf ila Allah fi raha ya arifka fi shidda. Kai ka zama na Allah a kowane lokaci. To in damuwa ta zo maka, ba ma sai ka sha wata wahala ba. Ko da ka daga hannu ka ga Allah, shikenan, dama ka tanadi abin da za a amsa maka addu'a. Malam, mahaifina ne yake so sai na yi yaron babban mota, alhalin mahaifiyata ita kuma ba ta so. Sakamakon haka tana tsoron lalacewar tarbiyya akan hakan ta hana ni. To baya ganin sai mahaifina ya ƙi, ya kira ta a waya ya yi mata faɗa, har daga ƙarshe ta haƙura ba don ranta yana so ba. Mahaifina ya ce mata tarbiyya ta Allah ce, kuma ta ce Allah ya tsare. Kenan ka je kai ta yi. Ai wani daga yaron mota yake zama mai mota, ko? Akwai da yawa waɗanda suka mallaki motoci da yawa, wasu muna hira da su, wani ce, kaga yanzu malam ina da mota ta dakon mai ta fi 100, amma ka san da me na fara? Ya ce da yaron mota na fara, da na riƙe amana, na riƙe gaskiya. Tun ana ɗauka na yaron mota har aka zo shi yaron mota ya koya mun mota. Yace dama ita harkar amana da gaskiya kawai take so. Kula da sallah kuma ka riƙe amana da gaskiya. Yace tun ana bani mota irin a bani in kai ɗin nan, sai a ga cewa direbobi suna tsayawa a hanya su sai da mai, a ɗebi mai, wasu su tsaya a hanya a saci kaya. Ni kuwa na ɗauko motar nan, yadda na ɗauko ta haka nake kai ta. Ashe mai gidan nan yana lura, duk wanda ya kawo aka auna zai ga wani an kwashe kaza, amma ni na kullum full nake kawo shi. Shikenan daga nan kawai sai ya cire ni daga cikin layin masu tuƙi, ya mai da ni manajoji. Daga manajoji sai aka mai da ni kaza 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 kaza, a ƙarshe aka yaye ni, ni ma yanzu na yi arziki na. To da ka kakkare na sana'a, in dai kana da manufa, za ka yi tsakaninka da Allah, za ka kiyaye tarbiyyarka, za ka riƙe amana, za ka sa gaskiya, ka dinga yin sallah kan lokaci, to Allah ba zai baka ka tafi wanda babanka kuma gashi tana ma addu'a, ko babanka da izinin sa kake yi. Malam, Allah ya saka da alheri. Don Allah malam, ba mu shawara. Kanwata ce take karatu, a lokacin da take yin karatu tana fahimtar karatun sosai, amma idan ta shiga jarrabawa jikinta zai ta shaƙe, ba ta iya rubuta amsa. Ana samun masu irin wannan, masu tsoron ɗakin jarrabawa. Wani yana tsoron magana a gaban mutane. Za ko wani abokinmu da muka yi karatu da shi, in yana li'irabi, yana larabi, yana zuba karatu a zaure, sai ya baka mamaki. Amma ka tara mutane da yawa ka ce magana, sai ka ga yana hannunsa yana tarawa. Akwai wanda Allah yake jarabtarsa da shi, baya iya magana a gaban mutane. To wani kuma in ya shiga ɗakin jarraba ne, duk sun ba kowa, daga shi sai takarda, sai tsoro ya kama shi. Saboda haka ku ƙarfin zuciya da confidence za ku sa mata a rai, ta dinga addu'a, ta kuma tsaya ta fuskanci abin, ta fuskanci rayuwa. In ba haka ba za ta dinga samun ci baya a rayuwarta. Duk mutumin da ya sa tsoro da razana da firgicin zan ci ko ba zan ci ba, kawai ka sa confidence, rayuwar nan kawai ci ne da faɗuwa. Ko na iya sai Allah ga dama zan ci, ko ban iya ba zan ci. To ta dinga shiga abu gaba gadi kawai, dinga shiga da ƙarfin zuciya da gaske da nasara da za a yi nasara. Amma mutum ya fiye sa tsoro a ransa, ba zan iya ba, ba zan kai ba, zan faɗi, zan, to wannan abun fa shine faɗuwar. In ka faɗa a zuciyarka, to ka faɗa a fili. Amma zuciyarka ta tsaya, to za ka ce ko ina.
Allah ya ba mu sa'a. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka.